Kila bayan ka samu lalurai, shin ya wannan lalura ta same ka?
To, kamar dai yadda na faɗa, baƙon dauro ne, wasu kuma sukan kira shi da ƙyanda. Domin a lokacin baya akwai ƙarancin faɗaɗa hanyoyin da suke sama ma mutanen da ke karkara sauƙin, akwai ƙarancin hanyoyin samun sauƙi na abubuwan da ya shafi lafiya, musamman ƙauyaku. Don haka a wannan lokutan mutane suka samu matsala ta baƙon dauro ko kuma ciwon da wasu ke kira da ƙyanda, sukan wasu da yawa aka rasa su, wasu kuma suka rasa kunne ko kuma su rasa ido. So ina ganin wannan ya taimaka wurin kasancewa ta a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka samu matsala sanadiyar wannan ciwon.
Ta ya ka yi rayuwa bayan haka misali?
Na gudanar da rayuwata kusan kamar kowa, domin na tashi a gidanmu duk wani aiki da ake yi ba wanda ba na yi, ba wanda ba da ni ake yi ba. Hasali ma ni nake jagorantar wani aikin. Na yi noma, na yi ciren hakkin shinkafa, na yi shuka, na yi girbin masara, na yi girbin dawa, na yi yankan dawa, na yi haƙar makani a cikin ruwa, na yi haƙar makani ta tudu. So don haka kowane irin aiki babu wanda ban ba. Don haka na gudanar da rayuwata kusan kamar kowa.
Amma ba a yi ƙoƙarin hana ka ba, ganin cewa ƙila kana da kar ka samu matsala?
An tirsasa ni ne ma lokacin da ya kamata a ce ban san su ba aka tirsasa ni.